Da shi Malam Abubakar Abdulsalam, ko yaushe har yau ɗinnan da nake ma magana, na je gabansa na yi karatu kafin na taho na. Wannan su ne malamai da na tasirantu da su sosai a fagen karatu. Sannan a fagen da'awa kuma akwai malamina da ba zan manta da shi ba, shine Malam Lawan Muhammad Alƙadikum. Salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Idris Ismail Ibrahim, kuma ni jagora ne ko darakta ne na makaranta ko cibiyar ilmantarwa mai suna Safinatun Naja. Kuma an haife ni 1902, ma'ana 1992. Kuma na rayu, an haife ni a garin Potiskum, na rayu a garin Potiskum, kuma duk karatuttuka na na yi su ne a wato gabaki ɗaya jihar Yobe, insha Allah ta'ala. Alhamdulillahi, karatu za a iya cewa yanzu ake kan yinsa, amma daga cikin karatu akwai kafa da muka samu gurin waɗansu malamai da ba za mu iya mantawa da su cikin tarihin karatunmu ba. Amma dai daga farko, malamin da na fara buɗe ido da shi a karatu shine wani malami da yake can yamma da gari, ana kiransa Malam Adamu Karofi, a wasu kuma suna kiransa da Malam Adamu Ɗan Baiwa. Wannan shine malamin da na yi karatu kuma ya tarbiyyantar da ni da tarbiyya ta Islamiyya, ma'ana tarbiyya ta addinin Musulunci, wanda ya bani tarbiyyar da duk inda na je ni karatu zan samu wannan tarbiyyar da ita nake amfani kuma nake samun abin da na je nema. Wannan shine malami na farko, Malam Adamu Ɗan Baiwa. Sannan bayan shi akwai malamin da ya mun ƙoƙari wajen samun karatu na Larabci, ma'ana harshen nan na Larabci. Mutumin da bai za ka yi mamaki, mutumin da bai shiga aji ya yi karatun nizamiya ba, amma zai iya magana da Larabci, ko an yi mai magana da Larabci zai respond. To mun samu kafa ne ta wajen wannan malami, shine Malam Abubakar Abdulsalam, wanda duk faɗin garin Potiskum babu wani matashi ko kuma malami da yake karantarwa ko yake neman karatu face ya san wannan malamin a fagen Larabci, shi wannan Malam Abubakar Abdulsalam, wanda kawo yanzu duka waɗannan malamai da na irga maka, kama shi Malam Adamu da shi Malam Abubakar Abdulsalam, ko yaushe har yau ɗinnan da nake ma magana na je gabansa na yi karatu kafin na taho na. Wannan su ne malamai da na tasirantu da su sosai a fagen karatu. Sannan a fagen da'awa kuma akwai malamina da ba zan manta da shi ba, shine Malam Lawan Muhammad Alƙadiri. Wannan muƙaddami ne na ɗariƙar Ƙadiriya, malami ne kuma da'i ne, wanda duk lokacin da muka je gurare, gashi shi ya cancanta ya ce zai ce wani abu, amma zai tashe mu ya ce mu ce kaza, mu yi kaza, mu yi kaza. Wannan yana ba mu ƙwarin gwiwa wajen yin magana a gaban mutane, ta kai mu ga yau muna cikin masu yin wa'azi a cikin gari, a cikin matasan gari. Wannan shine insha Allah ta'ala. To, a kasan karatun ba za a ce an same shi ba, ballantana har mu ɗauki ɓangare mu ce mun ɗauki ɓangare kaza, amma dai alal aƙalli ɓangare na fiƙihu mun fi ƙwari a wannan ɓangare. Amma ko ina in mun leƙa muna da ido, ko da kuwa bai da zurfi, ko da bai da nisa, mun taɓa a matsayin wato mabadi, ma'ana mubtada ko farkon farawa, duk muna da shimfiɗa a kansu. Amma ɓangaren fikihu wannan ne muka fi ƙwari, domin su ne malaman da suke koyar da mu, malaman da suke cikin zaure. Zaka ga wannan tarbiyya ta fikihu ita za su fara ɗora ka, ka fara tun daga ƙawa'idi. A halin yanzu ina wato mataki na muktasar lawali. Wannan shine littafin da yanzu haka nake karantawa a gaban malami. Wannan shine insha Allah ta'ala. A malam yana da iyali, ina da iyali, matata guda ɗaya, kuma ina da yara guda biyu rayayyu, akwai ɗaya kuma ta yi wafati.
Na'am.
Eh, ba za a rasa ba. Ita da'awa wata abu ce wacce dole in ka shigo cikinta sai ka samu ƙalubale wanda ka shirya masa ko baka shirya masa ba. Amma babban ƙalubalen da muka samu shine ƙalubalen da Maulana Farfesa yake faman ya ɗinke wannan ƙalubale. In ta ina? Shine a samar da haɗin kai tsakanin masu wa'azi ɗin kansa. Wannan shine babban babban ƙalubale da muka samu. Yan uwanmu yan ɗariƙu ma ba mu gama haɗe kanmu ba, bare mu jawo yan Izala su zo su haɗe tare da mu. Wannan shine ƙalubale babba a wajena na layin da'awa.
Na'am. To
Burina shine wato na samu karatu gamshashe kuma na isar wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su masu amfana.